أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر.
Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, da fatan masu sauraro suna bibiyan mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa. A yau wannan filin a gayyato muku manyan baƙi masu girma sosai waɗanda za mu ji daga gare su kan abin da ya shafi harkokin Larabci a Najeriya da kuma makarantun da ke cikin Najeriya. So a yau a gefe na na hagu muna tare da Malam Hamza Umar ne, wanda babban malami ne daga cikin malamai a makarantu ko kuma a makarantar Kaduna State University, hakanan kuma wato ma'aikaci ne a Ministry of Education. Malam, maraba da zuwa wannan filin namu. To a gefe na kuma na dama akwai Malam Sani Chindo, principal ne daga makarantar wato Iware da ke jihar Taraba State a Jalingo, da ke Taraba State, Ardo Kolako. To wannan Malam Sani Chindo, muna ma maraba da wannan filin namu. To masu sauraro, kamar yadda kuke ganin mu tare da waɗannan malaman, za mu ji bayani ne daga gunsu kan abin da ya shafi harkar Larabci a Najeriya. A wai shin tambaya ta farko zan koma gun Malam Umar ne. Wai Malam Umar, yaya Larabci yake a cikin al'ummar mazauna Najeriya kuma da kuma yadda suke mu'amala da harshen Larabci?
Wato yaren Larabci, kasancewan shi ɗaya daga cikin manyan yaruka na duniya guda uku, Nigeria ma ta rabauta da samun wato cewa shi ma ɗaya daga cikin wato har ta samu wato dama dai ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, ta yi iyaka da ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa, ta yi iyaka da ƙasar Chadi.
Chadi za a ce ƙasashen Larabawa ko dai akwai waɗanda suke magana da harshen Larabci?
Eh, ai Chadi tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake lissafa ta cikin ƙasar Larabawa, ba don komai ba Saboda yana daga cikin lugatar rasmiya, wato major language, manyan yaruka na ƙasan, wanda ake ɗaukan shi kuma cewa yare ne wanda gwamnati ta yarda da shi, ta sa shi a cikin cewa yaruka, manyan yaruka na abin nan yaren ƙasan.
saboda akwai Shuwa ko? To to to.
Eh, wanda bacin Faransanci ma ba yare mai girman Larabci a ƙasan Chadi, Bacin mulkin mallaka na Faransanci.
To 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 to.
To sanan na biyu kuma, a ƙasan Nigeria akwai wato tsatso ko jama'a wanda suke suna jinginuwa zuwa ga Larabawa ne, wanda su ne ake kiransu Shuwa Arab a Nigeria, wanda sanin kowa ne ya ji irin maganansu da komai Larabci ne kamar yadda ake ji a sauran wasu ƙasashe na Larabawa. Za ka samu a Larabawa suna da abubuwa dai daban-daban haka wanda lahajat ne da suke abin nan da sauransu. To wannan ya sa za ka iya cewa a Nigeria akwai Larabawa wanda ko ka ce Larabci ɗaya ne daga cikin yarukan mutanen Nigeria, ko da kuwa wannan ba su da ya'ani yawan su bai kai yawan wasu da yawa daga cikin yaruka ba a zamance ƙidayance. To amma dai za a itibarin su haka. So sai kuma yadda mutane suke mu'amala da shi a cikin gari da abubuwa, za ka samu misali yaren Hausa da yaren Fulatanci da wasu yarurruka, musamman wanda suke da jama'a musulmai da yawa a ciki, saboda tasirin Musulunci, sun ari kalmomi da dama na Larabci, wanda wannan aran ya sa Larabci ya shiga cikin, in ka duba kirgan Hausawa tun daga 20 har zuwa 90 da aro ne. In ka duba kwanukan Litini, Talata, Itinin, Talata, Arba'a, Kamar yadda Larabawa suke faɗa a gargaliya kusan shi ne. To irin waɗannan sai ka samu cewa ya shiga cikin abin nan wanda marubuta da dama sun yi magana akan yanayin da borrowing ɗin kalmomi daga Larabci zuwa Hausa da wasu ma yarukan na abin nan.
Haka ne, wasu ma suke cewa idan kaga kalma akwai al a farkonta, to asalinta Larabcin, su alƙalami, aljihu, aljanna.
Aljanna.
Ah.
Wannan shine bincike, wato haka hakika wannan abin haka yake. Illa kawai dan gyaran da akan yi an ce mafiya yawanci ne.
Mafiya yawa,
don an samu wasu kalmomin da sun fara da al ɗin, amma kuma a juzur ɗinsu bai koma, wato asalinsu bai koma zuwa ga Larabci kai tsaye ba.
To.
To duk da dai wani lokacin Allah ya da akwai wannan zai iya zama wani maudu'i ne dai daban. Na.
To Malam, kaji abinda Malam Hamza ya ce. To ko ni ƙarin bayani zaka mana game da yanayin Larabci a Najeriya din a cikin al'ummar Hausawa da yadda suke mu'amala da shi?
To alhamdulillah, ƙwarai Malam Hamza ya yi magana. To sai kari ma sai ka ga yawanci ɗabi'an irin suturan da ake sawa, sai ka ga ana ƙoƙarin sa suturan Larabawa. Da maza da mata, musamman abin da ya shafi arewacin Najeriya Hausawa. Kuma da yadda kowa yake ƙoƙarin alaka kansa yanzu, kamar yara ƙanana waɗanda suke 'yan shekarun firamare zuwa sakandare, yadda za ka ga in ka taɓo su suke Larabci, suke dangana kansu, suke alfahari da sun iya Larabci. To kaga wannan wata ci gaba shi ta Larabci yaɗuwa a Najeriya, wadda a da shekarun baya da can babu shi cikin yara.
Na'am. Kuma ina ga kamar ma ai lokacin kafin Turawa su zo na mulkin mallaka, ai harshen da ake gudanar da tsari na mulki kusan Larabci ne, ba haka bane, Malam?
A wannan haka yake, ai sananne ne a cikin tarihin daular Shehu Usman bin Fodio. Larabci ne suka yi har bayan ma tafiyan su Turawan, har kafin tafiyan Turawan zuwa daga baya da abin ya zama ba abin nan ba, an koma ana rubutu har bayan zuwan lokacin zuwan Turawan, rubutun ajami da harafin za a rubuta yaren Fulatanci ko Hausa ko kaza ko Kanuri ko menene, amma kuma da haruffan Larabci.
Da baƙin Larabci.
To kaga wannan shi ma yana nuna tsananin tasirin a abin nan ɗinsu da tasirin al'umma da wannan yaren da kuma irin yadda suka tasirantu da Larabci ƙwarai da gaske.
Na'am. To waya, na'am, ina jin ka.
Kuma za ka iya ganin alama ma daga cikin takardan kuɗin Najeriya. In an rubuta da Turanci, sai a rubuta da kalman Larabci a jami na Hausa kalman Larabci.
₦1.
Wannan ya nuna Najeriya na da alaƙa da Larabci sosai.
Haka. Har yanzu akwai wannan ko an cire?
Akwai ƙananan kuɗi na kasa-kasa da aka shirya. Amma misali zan iya nuna maka yanzu a manyan kuɗi akwai wadda yake jikina, za ka iya ganin waɗannan rubutun a jikin ƙanana ne dai, 'yan ƙanana da aka canza daga baya su ne aka shirya. Kamar wannan za ka ga gashi nan a rubuce.
Ok, to an rubuta ₦1, ₦1000. To
Kaga ga wannan a rubuce.
Lalle wannan ma gashi an rubuta naira nawa?
Wannan
500.
Ga wannan a rubuce.
To a'a, lalle fa. Kaga nan ma an rubuta ₦200 da baƙin Larabci da harufan Larabci.
To haka ₦100 ma na rubuce, sai na leda ledan da aka canza daga baya su ne aka shirya wannan rubutun Larabci.
Na'am. Na'am. To lalle fa. To lalle wannan ke nuna a sai Larabci na da asali sosai, na da wato matsayi a wurin al'umman a Najeriya. Kuma ma abin da zan tambaya na gaba, a hukumance kusan gashi malam ya fito mana da wani janibi daga ciki. Wato hukuma dai su ma suna ba da wato ɗauki game da harkar Larabci kenan, kuma sun riƙi Larabcin yana da matsayi a gunshi tunda har suke sanya shi a cikin abun da ya shafi kuɗi da ake mu'amala da shi a wannan ƙasa ta Najeriya. Malam, me zai ƙara mana haske akan yanayin hukuma da mu'amalansu da harshen Larabci a Najeriya?
Wato hukuma, kamar yadda muka sani, saboda alakanta da ƙasashe mabambanta masu yarurruka daban-daban, dole ya zama tana da wato alaƙa da yarurruka, musamman manyan yaruka na duniya. To Larabci na ciki. To shi yasa tari da yawa zaka samu a irin su abin da ya shafi hulɗa da ƙasashen waje da abubuwa irin wannan, ana samun waɗanda Suka yi karatu a abin da ya shafi Larabci, sai ga su ne suke wakiltan Nigeria a irin waɗannan offices ɗin, wanda suna da Turanci, suna da Larabci, suna da irin waɗannan abin nan da sauransu. To kaga ta wannan alaƙa na ƙasa da ƙasa kenan. So sannan kuma bayan wannan, kaga wannan alaƙar zai sa to kenan gwamnati ta yarda da takardar Larabci daga ko'ina na ƙasashen Larabawa don tabbatar da wannan, da kuma makarantun Larabci da suke da rijista a gwamnatance, a hukumance a nan, ko ta hukuma ko mai zaman kanta. To kaga duk waɗannan zai zama ɗaya daga cikin wato abubuwa da Larabci zai zama ya samu ƙarin karɓuwa wajen hukuma da abin nan da sauransu. To ba ma wannan ba, za ka samu mutum ya tashi ya je ƙasan Larabawa ya yi karatu, ya dawo da certificate, wanda certificate ɗin nan nashi, ƙila shahadar nan nashi, ko a ci takardan alamun gama karatun nan nashi gaba ɗaya babu wani abin da ya shafi Turanci ko Faransanci, amma Larabci ne. Ƙila kuma ya karanci
Ma'ana takardar shaidan gama karatu a rubuce da Larabci
da Larabci ne. Amma gwamnati ba za ta ce na bar wannan takardar ma, za ta ɗauke shi ta ce a yi translation ɗin shi don a gane me cikakken ma'anan abin da ya yi. Sai a tura shi ɓangaren masu tarjama, su abin nan, su tabbatar da shi, su stamps su da komai, su tarjama shi. Sa'an nan ya zo kuma hukuma ta yarda da cewa eh, wannan takarda ne a wannan matsayin da aka tarjama shi, to za a ɗauke shi aiki, ko kuma an yarda da cewa yana da takarda iri kaza ko abin nan. To kaga shi ma wannan ba ƙaramin
Ba shakka haka ne, haka ne wannan tabbas. Dan na taɓa ganin wani da ya gama karatu shi ma irin wannan, ya kawo Jami'ar Bayero, sai suka tarjama mishi a ɓangaren koyar da Larabci, suka tarjama mishi wannan takardan. Haka yake. To malam, kamar kai da ka san harkan makarantu, yanzu a Najeriya akwai makarantu na Larabci. Wannan baya nuna mana matsayin yadda hukuma har ta karɓi wannan harshe ɗin, ta kuma mutunta shi, ta aminta da shi?
Ƙwarai, hukuma ta amince da harkan Larabci. Don kusan idan ka haɗa jihohin Najeriya guda 36, sama da rabinsu duka akwai makarantun hukuma ta Larabci ta koyar da harshen Larabci.
Hukuma ce ma kenan makarantanta ne amma kuma na Larabci.
Makarantanta Ta hukuma ta koyar da harshen Larabci kusan duka akwai. Sa'an nan har ila yau a sabon manhajanta ta sa za a ɗauki yarurruka na duniya guda biyu a cikin biyu a zaɓi ɗaya, shine aka ɗauki Larabci da Faransanci ana koyar da su.
A lalle hukuma ta ba wa wannan harshe ɗin muhimmanci, tunda har ya zamana an sa tsarin dole mutum ya ɗauki wannan harshe ko ɗaya daga cikin wannan harsuna ɗin ya yi amfani da shi. To malam, idan muka koma kuma, ya yanayin koyar da Larabci a makarantunmu na gida, misali ƙasa da secondary da ma secondary ɗin gaba ɗaya, ya tsarin yanayin koyarwa yake a wannan?
To hakika wato abin ya kasu kashi daban-daban. Duk da a gurguje dai, wato akwai ɓangaren makarantu kamar yadda malam son magana na gwamnati, na hukuma. Amma makarantu na hukuma kusan ba su ne a farko ba, makarantu na masu zaman kansu su ne a farkon wanda suka yi abin nan, daga baya kuma aka rinka samun makarantu na hukuma. Ko kuma ka ce a makarantu na hukuma su ne a farko a tsari irin wannan tsarin na sosai. So lokacin da aka ba lokacin Turawa suka yi ƙoƙarin samar da makaranta a Kano ta Larabci da dai sauran irin wannan, kamar yadda yake a tarihi na abin nan, wanda ta zama kusan ita ce babba, aka samar da malamai daga Misra da Sudan da wasu ƙasashe don karantar da wannan yare. Sannan kuma daga baya aka shiga samar da su ATC na Katsina da sauran irin waɗannan abin nan. To amma daga baya an samu wasu mutane masu kishin addini, masu kishin Larabci, sun kafa waɗannan makarantu daga baya, ta inda za ka samu cewa da kuma wasu ƙungiyoyi na addini. Za ka samu a Kano wani babban malami, Sheikh Nasir Kabara, ya kafa wata makaranta wanda wannan makaranta ta koyi Larabci ta ba da gudunmuwa sosai. A Maiduguri za ka samu Elkanemi, an kafa ta, ita ma ta ba da gudunmuwa sosai wajen abin nan. A Zaria za ka samu Jama'atu College, lokacin da aka raba Katsina da Kaduna, suka kowace ta zama jiha mai zaman kanta, aka cire Katsina ta tashi ƙarƙashin Kaduna State. Za ka samu wata ƙungiya da ake ce musu Jama'atu Nasrul Islam reshen Zaria suka yi ƙoƙarin, lardin Zazzau gaba ɗaya, suka yi ƙoƙarin samar da makaranta ta Larabci, kasancewan tasu ta Katsina yanzu ta koma cikin Katsina, ƙasar Katsina, a jihar Katsina. To irin waɗannan makarantu gaskiya sun ci gaba da samuwa kuma sun ba da gudunmuwa sosai wajen yaɗa Larabci, ta inda ya zo har daga baya aka samu wasu tsayayyu wanda suka tsaya wajen Tura ɗalibai karatu ƙasashe daban-daban don su koyo Larabci, su zo su sake riƙe irin waɗannan makarantun, wanda ganin yadda mutane suka riƙe abin, hukuma ita ma ta shiga buɗewa. Za ka iya samu kamar duk Najeriya babu inda akwai makarantu na hukuma masu yawa na Larabci kamar jihar Kano. Su ne suka fi kowanne yawan makarantun Larabci. Sa'annan sai irin na gwamnati ma, banda ma masu zaman kansu tukuna, na hukuma ma kanta, wanda a kamar kowace secondary school na gwamnati haka ake ɗaukan malamai da ministry da komai na Larabci, ɓangaren Larabci.
Na gwamnati ko na masu zaman kansu? To, masha
To za ka samu kuma su jihohin irin su Ilorin, su ma sun biyo baya, duk da su masu zaman kansu suna da yawa ƙwarai a cikin su, sun fi abin nan. Sa'annan Bauchi suna da su ma na hukuma ba laifi. To amma wasu jihohin za ka samu da wasu dalilai na siyasa da na zamantakewa, irin jihar Kaduna za ka samu ƙwara ɗaya ce kawai, School for Arabic Studies shi kenan, wanda daga baya aka canza mata suna Sheikh Ibrahim Arab a College of Arabic and Islamic Studies ko makamancin haka. To wannan ita ce kwaɗai ta Kaduna State gaba ɗaya. To amma dai wannan makarantu yanzu na Larabci sun kai yanzu suna da yawan da baccin ƙara yawan makarantun boko da za su iya gogayya da irin waɗannan makarantun, kuma har yanzu ba su gamsar da mutane ba, don har ƙananan garuruwa suna ƙoƙarin ƙara son a buɗe musu irin waɗannan makarantu.
Na'am. To bari in koma kan Malam Sani. Malam Sani Cindo, kamar yadda kai ka riƙe principal a makaranta na koyar da Larabci, ya yanayin alaƙan ɗalibai da Larabci, yanayin mu'amalansu da shi, me za ka ce mana game da wannan?
To, alhamdulillahi, ɗaliban suna matuƙar jin daɗin ga wannan harka ta Larabci don sun yi ƙwazo. Akwai da yawa daga cikin ɗalibai na, bila adadin, ba zan iya ƙirga su ba, waɗanda sun tafi sun yi digiri akan wannan harka ta Larabci. Daga makaranta na wasu sun bi ta diploma, wasu sun bi ta NCE, wasu sun tafi jami'a kai tsaye. Musamman a lokacin da na zo makarantan, na kawo WAEC NECO, wadda WAEC NECO ɗin da a Taraba ba a yin Larabci a ciki. Sai ya zamanto gashe ana Larabci a ciki da abun nan, sai kara musu added advantage na credit. Ga Islamic, ga Hausa, ga me, ga Larabci. To sai abun ya yaɗu, ya zama ga kowa da kowa, kowa ya san a sai dama Larabcin ne yana ko'ina.
Na'am. Da kyau sosai. To kuma malam, idan mun koma ga jami'o'i fa, ko akwai wasu nasarori da ake da su a harkar Larabci a jami'a wanda ya ce ai magana akan?
Eh, wato da farko dai kasancewan da jami'o'i mafi yawanci sukan ɗauki ma wani inda suke yin Larabcin ma ba su da yawa sosai da farko.
Na'am na'am.
A arewa farkon jami'ar da take Larabci Jami'ar Ahmadu Bello ne. Ita ne in ka koma tarihi sai ta yi reshen ta a Bayero, Abdullahi Bayero College. Sai ya zama nan ne reshen jami'ar
Zaria.
Zaria ABU, amma a Kano.
Kano, na'am.
To wannan ya zama su suke abin nan. To amma dai ala kulli hal mu je gaba, sai ya zama cewa har ana ɗauka, mafi yawanci ana iya ɗaukan mutumin da yake da takardan grade 2 ko kuma a mutumin da yake da takarda irin na WAEC da NECO daga baya, inda akwai Arabic a ciki sai ya ɗauka. To amma daga baya sai ya zama cewa ana nan aka samu NBAIS, National Board for Arabic and Islamic Studies a Institute of Education na ABU Zaria, wanda suna yin wannan, suna yin tsarin karatu wanda ya yi kama da na ƙasashen Larabawa da yawa sosai, tsarin courses ɗinsu na Larabci da na addini, sai zama suna abin nan. To wannan certificate ya samu matsala wajen jami'o'i su yarda da shi. To wasu su yarda, wasu su yi abin nan, har dai ƙarshe ya kai ga inda ya samu body na musamman a Ministry of Education na Federal, wanda ya zama kamar kowane irin certificate na WAEC ko NECO ko kuma Yan aminta da shi da sauransu.
An aminta da shi.
To sai yasa sai ka samu cewa a tsakanin irin waɗannan lokutan sai ka samu cewa jami'o'in da da ba sa da course ɗin Larabci su ma sun buɗe Larabci. Jami'o'in da da ba su amfani da irin wannan takardar ko ba su abin nan suna karɓan shi yanzu. Sai ka samu wannan kaga ci gaba ne. Sannan na biyu kuma za ka samu akwai courses ɗin da da jami'a sai Arabic kaɗai suke yi, sai 'yan Arabic kaɗai za su yi Larabci wanda suke ɓangaren Larabci, sashen Larabci. To amma sai ka samu na biyu yanzu akwai law Misali, bayan da za a yi mutum ya karanci law, abin da ya shafi shari'a a Jami'ar Bayero, sai ya karanci wasu 'yan kwasa-kwasai na Larabci. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan bayan wannan zaka samu kuma aka ƙara samun ci gaba, sai aka samu wasu jami'o'i suna cewa ma yanzu muna so dukkanin kowane ɗalibi a kowane faculty ko kowace department kafin ya gama ya zama ya yi wani course cikin wato Larabci ko Faransanci. To sai zama wannan ci gaba ta inda ya ƙara kusantar da musulman da da ba su da sha'awan wani Larabci sosai, sai zama cewa sun fi ganin cewa su yi Larabcin fiye da Faransanci. Sai zama ya kwaɗaitar da su, wani daga nan ya miƙe sai ya gane cewa Larabcin nan yare ne da ya kamata ya ci gaba da development, yana ɗan ƙara ma kansa sani, Haɓaka shi akan abin nan ɗin shi.
Haɓaka.
To haka nan kuma za ka samu waɗanda ma ba musulmai ba su ma sun ga cewa a yaren nan fa mu ma bari, sai ka samu in can da nan ana samun waɗanda su ma ba musulmai ba suna cewa bari mu ɗauki mu ma Larabcin nan mu ga yaya ake abin nan da sauransu, kuma ka ga suna samun abin da abin nan. Kaga wannan ci gaba ne sosai wanda da ba shi haka nan.
Haka nakan ga kuma wasu jami'o'in har sukan tura wato ɗalibansu a wasu watanni su je su zauna a can Gamburu Arabic Village. To ko wannan meye mahimmancin wannan?
To shi wannan gwamnati, hukumar Najeriya, tun shekarun baya da jimawa ta samar da abubuwa guda biyu. Cewa tun da yarukan nan guda uku su ne manya, Turanci to dama yaranta ne, Faransanci da Larabci, sai ta ce to dole kowanne a samar mashi da masu karantar Larabci, a samar su da inda za su goge a mustawan a NCE level ko kuma a digiri. To sai aka ce su inda za a samar wa masu Faransanci a samar masu can bakin boda wajen inda aka iyaka da ƙasashen Faransawa ta Legas. Su kuma waɗannan aka ce a samu musu inda aka iyaka da ƙasan Larabawa ta wajen Chad. Sai zama an samar da ƙaryar Arabiya da ake ce mashi Arabic Village a Maiduguri.
A nan Maiduguri.
To wannan shine dalilin samar da shi. Duk ɗan jami'an da ya kai shekara, ya gama shekara na uku, in dai ya rajista da jami'ar shi, ta yi rajista da wannan, kamar jami'an Maiduguri da wasu jami'o'i na Jos da na ina, so sai sun tafi can za su yi shekara na huɗu. Can za su yi shekara guda ɗan jami'a mai karatun digiri.
To har shekara guda ma ke.
Sannan mai karatu na NCE shi kuma yana da wasu watanni ne da zai ji ya yi a can in yana karanta, inda akwai Larabci a cikin combine nashi da sauransu. So wannan shine wato abin nan don a samar da su a wata wato society, wata society, menene da Hausa, wata jama'a ta Larabci da za su rinka karatu, maganansu da Larabci da mu'amalansu da siyayyansu da komai. Shine hikimar samar da irin wannan.
Wato idan ya zo cikin wannan al'umma din zai samu gogewa na wannan harshe ɗin.
Gogewa na magana da kai da komo da abubuwa na wannan yaran, shine manufar wannan.
Na'am. To malam, ko da wani ƙarin bayani da zaka mana kan abin da ya shafi harkan Larabci a jami'o'i?
Eh, to shine abin da ya faɗa dai, ɗan ƙarin bayanin dai kaɗan ne. Yadda ta samu karɓuwa aka shigar da ita general studies. Har ya kai za ka samu wani ma wadda ba musulmi ba ya fahimci cewa da sun ɗauki Larabcin nan a sai addini ne, a sai Larabci yare ne kamar sauran yare.
Oh, da wasu suna ɗaukan cewa Larabci wato addini ne.
Addini ne.
Oh, shi yasa idan sun karanta Larabci kamar sun shiga addini.
Sun shiga addini.
To, a sai abun ba su
Yawa, yanzu da aka kawo shi aka haɗa shi da French, sai suka ɗauke shi a sai shi kuma wani yare ne wadda ana magana mai zaman kanshi wadda yana da amfani.
Yare ne mai zaman kanshi. Kamar yadda za ka yi Turanci, za ka yi Ibo, za ka yi
Sai har suna mamakin cewa akwai littattafan likitanci da sciences da aka rubuta da Larabci.
Da Larabci. Na'am. To lallai fa. Ko malam kamar yana sai magana.
Wato kuma ƙarin daɗin gushi, za ka samu hatta wato NDA, wato makarantar abin ɗin sojoji, za ka samu wannan na ɗaya daga cikin yarukan da ake koyarwa a department na languages.
Makarantar da suke horar da sojoji, su ma suna wannan darasin.
Horar da sojoji na musamman Suna wannan darasin.
Ikon Allah, to lalle fa.
Kamar yadda ake abin nan da shekaran baya an taɓa cire shi saboda wasu abubuwa na siyasa, to amma dai still yanzu an dawo da shi, kuma karatu yana nan yana tafiya sosai.
An dawo da
Ni ina da wani colleagues ma, aboki da yake malami ne a wannan sashen.
Da kyau kenan. To ashe akwai sojoji Larabawa kenan.
Kaga kenan akwai sojoji wanda za a ce su ma suna da abin nan.
A to da kyau sosai, a da kyau sosai a Najeriya. A ya yi kyau sosai. To duka dai ganin a lokacin da aka ɗiba mana ya kawo ƙarshe, a nan za mu karkare wannan shirin namu. A Malam Sani Cindo, muna godiya da fatan Allah ya saka da alkhairi. Hakanan Malam Hamza Umar, Allah ya saka da alkhairi.
Abinda muka saurara kenan a nan muka kawo ƙarshen shirin. Ni da na ƙaddamar, Aminu Sa'ad, nake cewa ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا، أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.